Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta daƙile wasu hare-hare da Ukraine ta kai kudancin yankin Donetsk. Mai magana da yawan ma'aikatar Igor Konashenkov ya bayyana cewa
Своих задач противник не добился, успеха не имел.
Ya ce mu ba su samu nasara a kanmu ba, kuma mun yi nasarar daƙile hare-haren su ne saboda jajircewar dakarunmu. Sojojin Ukraine sun yi babbar asarar jami'an su fiye da 250 da kuma tankunan su na yaƙi 16. Babu wani martani daga Ukraine, sannan kuma babu tabbas akan ikirarin da Rasha ta yi. Farashin mai ya tashi a kasuwannin duniya bayan sanarwar da Saudi Arabia ta yi na rage kashi 10 cikin 100 na man da take samarwa. Yunkurin wani ɓangare ne na samar da daidaito akan farashin mai a kasuwannin duniya, wanda yake tangal-tangal tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar ta OPEC ma sun ƙara rage man da suke haƙowa. Masu sharhi dai sun ce babu tabbas ko matakin zai yi tasiri. Farashin mai ya tashi a watan Afrilu bayan rage man da ake fitarwa, amma daga bisani ya sake faɗuwa. Mataimakin shugaban majalisar da ke mulki a Sudan, Malik Agar, ya yi maraba da wata yarjejeniyar tsagaita wutar da za a cimma, amma ya ce ba za a sanya hannu kan yarjejeniyar ba har sai dukkanin dakarun da ke ƙasar sun janye daga Khartoum, babban birnin ƙasar.
الموضوع مش بس موضوع بتاع وقف اطلاق النار وانتهى الموضوع بتاع
Ya ce ba wai batun amincewa tsagaita wuta ba ne kawai. Idan ana so a samu abin da ake buƙata, to akwai buƙatar janye sojoji daga ma'aikatan gwamnati da kuma yankunan gidajen jama'a. Rikici na ƙara ta'azzara a Khartoum da kuma yammacin yankin Darfur tun bayan rushewar yarjejeniyar da aka cimma a Saudi Arabia a makon da ya wuce. Dukkan ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar na zargin juna da karya ƙa'idojin yarjejeniyar. To amma duk da haka masu shiga tsakani na Jidda, inda Malik Agar ya ce ana fatan tattaunawar da ake yanzu za ta kawo ƙarshen rikicin ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane akalla biyar tare da jikkata wasu takwas a wani harin bindiga da suka kai a garin Guayaquil da ke Ecuador. Maharan su uku ne sun buɗe wuta akan wasu mutane da suke shaƙatawa a ƙofar gidansu suna shan barasa. Ɗaya daga cikin mutanen ɗan sanda ne. Birnin Guayaquil na fama da masu safarar miyagun ƙwayoyi, abin da ke ta'azzara afkuwar aikata muggan laifuka da dama a birnin. Jiragen ƙasa sun koma zirga-zirga a layin dogon da aka samu mummunan haɗarin jiragen ƙasa a ranar Juma'ar da ta wuce a Indiya. An shafe sa'o'i 50 babu jirgin ƙasan da ya bi ta layin dogon. Lamarin wato saboda ƙoƙarin da ake na cire taragon jiragen ƙasan da suka yi taho gama da juna a Odisha. Mutane fiye da 280 ne suka rasa ransu a haɗarin jiragen ƙasan, yayin da har yanzu kuma ba a kai ga tantance wasu mutanen da lamarin ya rutsa da su ba kusan su 300. Tuni dai aka fara bincike akan abin da ya janyo haɗarin jiragen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, waɗanda rusau ɗin da gwamnatin jihar ta yi ya rutsa da su sun ce za su garzaya kotu don a bi musu haƙƙinsu.
Ai yarjejeniya ba ta ƙarya, takardu ba sa ƙarya, kuma abin da kai a ƙasa a rushe shi ba ƙarya. Duk takardun mu suna nan a ɗaure da irin ayyukan da muka yi da abin da muka kashe a wannan guri wanda ya tafi biliyoyin naira. Mun kuma umarci lauyoyinmu da su gaggauta gabatar da ƙara a gaban kotu ta tarayya domin a yi mana haƙƙinmu da tozartawa da aka yi mana.
To sai ku kasance da mu gaba cikin shirin don jin wannan, amma kafin nan yanzu bari mu je kan batun farashin mai a kasuwannin duniya. Inda ƙungiyar ƙasashen da ke samar da man wato OPEC da kuma ƙawayenta a ciki har da Rasha suka sanar da ke haƙowa har zuwa baɗi. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar bayan taronta a Vienna, OPEC ta ce ta dukufa wajen ganin an samu daidaito a farashin mai a kasuwannin duniya. Ga dai ƙarin bayani da Salihu Adamu Usman ya aiko mana.
Sanarwar da ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur a duniya OPEC ta fitar ta zo ne a daidai lokacin da farashin mai ke tangal-tangal a kasuwannin duniya. Yarima Abdulaziz bin Salman Al-Saud shine ministan makamashi na Saudiyya.
As we have done in April.
Ya ce kamar yadda muka yi a watan Afrilu, ƙasashen da suka amince su rage yawan man da suke fitarwa bisa raɗin kansu sun sake yarda da hakan har ƙarshen shekarar 2024, kuma ciki har da Saudiya, wacce za ta rage ganga miliyan 1 da farko daga ranar 1 ga watan Yuli, sannan za ta iya ci gaba da rage ganga miliyan 1 har zuwa nan gaba.
Also extendable.
Ƙasashen na OPEC na fama da rashin tsayayyen farashin man nasu a lokacin da Rasha ta fara yaƙi da Ukraine, lamarin da ya shafi tattalin arzikin duniya. Masana harkar mai da yana cewa babu tabbacin matakin na ƙungiyar OPEC zai yi tasiri, domin kuwa farashin mai Afrilu bayan rage man da suke fitarwa, amma daga bisani ya sake faɗuwa ƙasa warwas.
A gaida Salihu Adamu Usman da rahoton da ya haɗa mana. To har yanzu dai muna kan batun man, a yanzu kuma a Najeriya, inda aka gaza cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma gwamnatin ƙasar akan batun janye tallafin man. Hakan ya biyo bayan zaman da ɓangarorin biyu suka yi a daren jiya a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A tattaunawa da ne da Comrade Nasir Kabir, wato sakataren tsare-tsare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ta NLC, bayan ganawar tasu ta wayar tarho, ya mini ƙarin bayani akan abin da aka cimma a zaman na jiya.
Tattauna wannan a kusan sai ce miki mu babu wani abin da muka amfana da shi na maganan wa'adi da muka bayar. Don mun nuna gwamnatin tarayya lallai lallai ƙungiyar ƙwadago tana kan bakanta cewa babu gudu babu ja da baya, wannan wato tallafi da ake maganan cire shi ya zama wajibi a mai da shi, duk wani abu sai biyo baya, tunda duk shirye-shirye da sharuɗoɗin da muka shirya babu ko ɗaya da aka bi. Akwai sharuɗa kaman wasu su kansu wannan matatu a gyara su, a 'yan Najeriya mu dinga samun wato mai daga wannan guri, duk da dai su suna kawo korafin cewa wannan matatu ko da an gyara ba zai wadatar da ƙasa ba, amma mu mun san duk wannan kamar tatsuniya ne, a dai sa su mu gani, tunda alkawari aka ɗauka cewa duk za a gyara su, kuma muna sane da a budget ɗin ƙasar nan an ta sa kuɗaɗen gyara matatun nan ana cinye su. Abu na biyu shine shi tallafi dama baka cire shi sai ka kawa 'yan Najeriya ko wato al'umman ƙasa sauƙi. Mu wannan a bai mana daɗi ba kuma bai wa 'yan ƙasa daɗi ba. Babu inda baka kawo sauƙi ba ka azabtar da 'yan Najeriya ka ce za ka kawo su abu na wahalhalu.
Shin baka gani janye tallafin man kaman a nan gaba za a ga alfanunsa?
A baya an yi wannan abubuwa duk babu wani alfanu. A yanzu ina mai tabbatar miki babu wani abu alfanu da muke ganin za a gani illa jefa 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali.
Shin menene mataki na gaba kenan?
Mataki na gaba shine babu gudu babu ja da baya. A ƙungiyar ƙwadago mun riga mun haɗa kanmu, mun ko ba gwamnati wa'adi, matukan bata janye wannan abu ba, yana mai tabbatar miki nan da Laraba za mu zunduma cikin yajin aiki na sai baba ya gani a Najeriya gaba ɗaya. Kuma yana mai tabbatar miki wannan yajin aiki yajin aiki ne na nuna fushinmu da wannan ƙari da aka yi, wanda kuma duk 'yan Najeriya mai kuma kishin Najeriya, wanda kuma ba zalunci ba ne a zuciyarsa, mu mun san wato zai bi bayan wannan yajin aiki da muke.
Kamar ai ana gani kamar wannan yajin aikin da za ku shiga kamar. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. Karim Benzema ya ci ƙwallo a wasan ƙarshe da yawa Real Madrid a jiya a La Liga da suka tashi kunnen doki 1-1 Athletic Bilbao. Tun kan wasan na jiya Real Madrid ta sanar cewa Benzema zai koma Saudi Arabia da taka leda kaka mai zuwa. Kenan ya gama ta mola Spaniya bayan shekara 14, shine na biyu a yawan cewa Real kwallaye bayan Cristiano Ronaldo na ɗaya. Real ta kare kakar bana mataki na biyu a teburin La Liga da tuni Barcelona ta lashe kofi na 27 jimilla. Shi ma Eden Hazard zai bar Real Madrid amma bayan 30 ga watan Yuni, wanda ya amince a soke sauran kunshin yarjejeniyar ta rage a Santiago Bernabeu. Don farko kwantiragin dan wasan mai shekara 32 zai kare a ƙarshen watan Yuni 2024. Ya koma Spaniya ta leda 2019, ya yi wasa 76 da cin ƙwallo bakwai a dukkan fafata, wanda ya sha jinya akai-akai. A lokacin da yake tsaka da jinya, dan wasan tawagar Belgium ya lashe Champions League da Club World Cup da European Super Cup da La Liga biyu da Copa del Rey da Spanish Super Cup. Dan wasan ya buga kara 352 a Chelsea da cin ƙwallo 110. Daga nan ƙungiyar Stamford Bridge ta caka wa Real Madrid shi. Lionel Messi da Sergio Ramos sun buga wa Paris Saint-Germain wasan ƙarshe ranar Asabar a karawar Ligue 1 da Clermont.
Messi, kyaftin ɗin Argentina, tsohon ɗan wasan Barcelona, ya ci wa PSG ƙwallo 32 a wasa 75 a dukkan fafatawa. Ramos, tsohon mai tsaron bayan Real Madrid, kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar bana, inda PSG ta ce ba za ta tsawaita zamansa ba bayan da yake fama da jinya. Watakila Messi zai koma taka leda Al Hilal ta Saudi Arabia ko kuma Inter Miami mai buga gasar ƙwallon Amurka ta Major League Soccer. Shi ma Zlatan Ibrahimovic zai bar AC Milan a ƙarshen kakan nan. Ibrahimovic ya koma Milan 2019 kuma ya taimakawa ƙungiyar ta lashe Serie A bara. Wasa huɗu aka fara karawa da shi a bana da cin ƙwallo ɗaya bayan da ya sha fama da jinya. Hakan ya sa ƙungiyar ta ce ba za ta tsawaita zamansa ba idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen watan Yuni. Tsohon ɗan wasan Malmo da Ajax da Inter Milan da Barcelona da Paris Saint-Germain da LA Galaxy da kuma Manchester United. Ya lashe Serie A tare da AC Milan a karon farko da ya buga mata ta mola 2011. Novak Djokovic ya kai zagayen kwata final karo na 17 a French Open bayan da ya caskara Juan Pablo Varillas. Ɗan ƙasar Sabiya ya nasara da cin 6-3 da 6-2 da 6-2 a gasar da ake akan tabo ta Roland Garros. Ya kuma sha gaban Rafael Nadal a yawan kaiwa zagayen 'yan wasa takwas da suka rage. Haka kuma Djokovic na fatan ɗara Nadal wajen lashe Grand Slam na 23, yanzu suna kan kankan kowane da 22. Shi ma Carlos Alcaraz ya kai bantansa bayan da ya caskara Lorenzo Musetti. A gasar tseren motocin Formula 1 kuwa, matukin motar Red Bull Max Verstappen ya lashe Spanish Grand Prix, gasa ta uku a jere ta biyar daga tsere bakwai da aka kawo yanzu a kakan nan. Kenan na ƙasar Netherlands ya baiwa takwaransa Sergio Perez na biyu tazarar maki 53.